Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirinmu na Mu Shakata. Shiri ne da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yadda kuka sani, suna na Karima Manji, ni ce mai gabatar da wannan shiri, kuma yau ina da wani babban bako tare da ni. Amma dai baran gabatar da shi ba tukunna, za mu ɗan dakata mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu shiga cikin shirin gaba ɗaya. Dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yadda na ce muku kamun mu je hutu takaitaccen lokaci cewa ina nan tare da wani babban bako ne, mawaki ne, zan gabatar da shi. Yadda kuka sani, Mu Shakata shiri ne da ke kawo muku harkan fina-finai, nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban. To bako na na yau wato shine Swag Lord. Barka da zuwa, Swag Lord.
Yeah, welcome.
Swag Lord. Ina son sunan nan, Swag Lord.
So,
Amma dai bana so mu fara magana akan sunan, ina so ka gabatar da kanka ga masu kallon mu kuma ka ba su kaman takaitaccen tarihinka.
To, lokacin da na fara waƙa, lokacin da ya picking interest dina, ina secondary school ne lokacin. So like akwai wani shows da ake zuwa yi irin weekends haka da sauransu. So sai na zo na fara like a'a. Sai na zo na fara freestyling, za a samun beat sai na hau, za a samun beat sai na hau.
Kowanne kawai za ka iya hau.
Yes, kowanne. So sai na zo first wakan da na yi performing was about swag. So sai na zo na fara like magana batun swag sosai. Sai aka zo aka sami suna Swag Boy.
Aka naɗa maka sunan Swag oh boy.
Ya fara daga Swag Boy tukuna. So daga Swag Boy sai na zo irin first recording na da na yi like lokacin ina Turkey da inda abokina, shine sai muka je studio sai muka recording 2016 ina gani ko. Yeah. So daga lokacin sai na ci gaba da recording, like sai zai zama hobby, ba wai ina yin shi don kasuwanci ko wani abu ba. Sai zai zama
Kawai kana yi for fun kawai.
Like ina jin daɗin yi, ina jin daɗin shigan studio na recording, na fito muyi performing, na je shows da sauransu. Sai at a point in time sai ya zo ya sunan sai zai canza daga Swag Boy zuwa Swag Lord.
An samu girma kenan.
An samu girma. Na zo na ta pumping nasu da
Da swag kawai.
Swag, swag, swag.
Amma dai ina gan ka ɗan switching question ina ka tambaya tambayan da nake son tambaye ka na biyu shi ka ansa na farko. Tambayan da nake son tambaye ka na biyu shine ina ka samu sunan nan Swag Lord, amma ka riga ka ansa. Za mu kada koma tambayan nan na farko, wato za ka gaya mana tarihinka, wato inda aka haife ka, kai daga wani state, daga ka girma a ina, ka yi makaranta a ina, ko dai ba ka yi makaranta ba ne, duk sai ka gaya mana. Ka gane, gaba ɗaya dai daga inda aka haife ka har zuwa ga yau. Na san masu kallon mu za su so su sani.
Definitely, definitely. An haife ni a Maiduguri, amma ni ɗan Adamawa ne. Amma Abuja na girma. Eh. So na je makaranta daidai university na, ina da BSc dai zan ce, BSc a Political Science and International Relations. Na gama daga Nile University. So Masters dai gashi nan dai ina kan yi dai.
Har yau kana kan yi?
Ina kan yi.
To shikenan, ka ce kana da BSc guda biyu, wato ka taro kwali biyu kenan. Ku ne masu son makaranta. Ka yi ɗaya bai ishe ka ba, ka je kana yin wani kuma. To, ku ne makaranta baya ishe ku, amma ni ina gaya ma abokanai na cewa gaskiya ni bana son kare wani kwalin da nake da shi ya ishe.
Ne fa na ga PhD kenan fa sai na yi.
Hey.
Gaskiya.
To shikenan, bari mu kare dawo wannan sunanka Swag Lord. Ka faɗa yadda yanayin da ka samu sunan nan, yadda ka fara daga farko an fara kiranka Swag ko? An jima aka ce Swag Boy, sai kuma aka dawo Swag Lord.
Yes, Swag Boy.
To menene asalin da ya sa su sun baka wannan sunan Swag Lord ɗin nan? Wankan ka ne ko dai yanayin wakan ka ne ko dai akwai waɗansu irin different swag ne da kake kawo idan kana yin abubuwanka?
Eh to, kin gani daga sama zuwa ƙasa.
Tun da zan dawo kan wankan, amma dai ka faɗa kawai da bakinka.
Ok. Yana na faɗa ɗazun, first wakan da na yi performing, ban yi recording na shi ba, freestyle ne dai. So na zo, like, I was like, "Call it nature, call it instinct. I'm the leader of the Backstreet District. Yeah, I got swag. I got swag." Kawai sai aka fara kana swag boy.
Daga wakan kenan.
Daga wakan. So as time goes on, sai na zo, ah to, ba boy ba ne ba kuma. Na zo na girma.
Ka zama bari in shiru.
Sai kuma da wankan ma sai ya zo
Ya biya mat.
Ya biya yi synchronizing da sunan.
Ya shiga ya zama daidai.
Ya shiga.
To da kana suka yi wani statement daga ganinka daga sama zuwa kasa. Ka gaya mana, ina so ka complete statement ɗin nan. Daga ganinka daga sama zuwa kasa, me ya faru?
A bakin yanzu daga na zuwa daga sama zuwa kasa, a'a, ko ke ma kin ga abin da ka gani? Eh.
Ni ban ga komai ba. Ka ga maybe masu kallon mu sun gani, ni ban ga komai ba.
Ban ga komai ba?
Mene wankan tayi.
Gaskiya kam ba
Gaskiya, amma kar a yi karya, wankan tayi.
To, na gode.
Daga colors din da gilashin, agogon, komai ya shiga. Amma ni kan kamun ka bar studio zan karɓo gilashi ko kuma agogon.
To ba da ba.
Haka za ka ce ba damuwa, don yanzu muna gaban kamera. Idan na ce mu tafi an gama na ce kawo, za ka ce a to shi kenan. Amma dai
da wani yaro kawai ina cika.
Ok, to shi kenan. To bari mu koma lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu. Na ga kai magana cewa lokacin kana makaranta ko da ka fara. Akwai challenges ne da na san ka facing lokacin da ka fara waƙa, wato lokacin da ka ɗau interest cewa kai kana so ka yi sana'ar waƙa. Na san akwai matsaloli ko kuma a ce ƙalubale daban-daban da ka fuskanta. Za mu so mu sani wanne ne main kalubalen da ka challenges da ka facing lokacin da ka fara waƙa.
Daga lokacin da na fara har yau, passion ne dai, ba wai na fara shi kamar sana'a ba.
Ok, don kayi magana ma wai for fun ne lokacin da ka fara.
So like har yanzu ina dan samun matsalolin nan da mutane za su ce, "A'a, so wannan waƙa ya yi daɗi, sake. Wannan waƙa ya yi daɗi, sake, mu je mu perform a nan da can." Sai na ce musu, "Ah, ni fa yanda ka gani nan, I'm not in a rush." Kuma kawai da ya rush ina, komai na da lokacin shi. In na ce nan gaba ina so na fara shi a sana'a, zan iya. Na san, okay, like na riga na building, na san daga wajen da zan picking up. So kuma da nake wakan nan, I was still playing football na I
A'a, kana buga ƙwallo ma? Ai baka faɗa mana ba.
Na da gaskiya na buga ball. ACL ne dan dakatar da na buga Turkey lokacin da nake Turkey. So da ball na so na yi completely, ba wani abu, ball kawai. Har wani lokacin na ƙarfe kafa zan sa bandage na fita na je na buga ball.
So abin da ya sa kenan mai yiwuwa lokacin baka taking music cewa sana'a ne da za ka yi gaba ɗaya ba. Domin kana harkan ball lokacin.
Gaskiya.
To shikenan, bari mu dawo kan Wato tun da ka ce kai kana yi for fun, har yau haka din ne for fun? Kuma yaushe ne mun expect naka ka ɗauke shi kamar sana'a ne na musamman? Wato daga yaushe ne za ka ɗauke shi kamar sana'a ne na musamman?
Gaskiya har yanzu dai like I know, like na ɗauke shi kamar hobby. Still dai you expect to see like abu da yawa, like waƙoƙi da yawa from me. Zan ta dropping nasu da sauransu, but I don't think ina so na ɗauke shi as like for a commercial purpose haka for now, gaskiya, to be very honest with you.
To za mu iya tambayan ka don me baka so ka ɗauke shi? Domin ko wanda yake harkan waƙa yau suna so ne su samu kuɗi daga masu posting a YouTube domin don view su samu kuɗi, sai kaga don waɗansu suna so su zama very popular, irin ana kiransu for shows, ana biyan su. Me yasa kai baka so ka ɗauke shi haka, kai dai kana so ka yi shi for fun?
Dan ina jin daɗin feeling ɗin. Like ni ina gan duk shows da na taɓa zuwa, ban taɓa san kuɗi na je show ba. In za ka kawo ni show, zan I will appear da je na yi abin da zan yi. Ko kwanakin baya akwai show da muka je da Tisu a gaya. Mun je na yi performing, bayan performance kawai na ɓace.
Baka karɓa kuɗin ba? Don Allah ka dinga karɓa kana zo ka bani.
Ko sisi ba ansa ba.
Idan ka an baka sai ka karɓo, sai ka kira ni, "Karima, zo ki karɓa," zan zo da gudun zan karɓa.
Funny enough, haka ball, lokacin da na fara buga ball haka na fara gaskiya. Ina buga ko ina na je, like kullum ina da kayan ball ina cikin boot na mota na. So duk wajen da na ga ana buga ball kawai zan sa kaya ne na, a'a, za ku yi kusa ne ko da dai 15 minutes haka na ɗan tattaɓa.
Eh, ko da kawai ka ɗan taɓa ƙwallon kaɗan kawai.
Eh, so sai ya zo wani lokaci haka, akwai wani Galatasaray Academy lokacin. Wani mai kula da filin ball ɗin ya kira ni ya ce min akwai academy da suka zo, na zo na buga ko da half ɗaya ne su gan daga wajen sai mu san da za mu yi mu Sai mu sasanta.
Sai a sasanta.
To ina zuwa suka sani half ɗaya kawai sai suka ɗauke ni.
Suka ji daɗin ƙwallon da ka buga.
Kawai na ji daɗin ball, kullum ina jin daɗin fitan training, always looking forward to going for training.
To zan so in yi magana kan football ɗin nan, kuma gaskiya football ma wani harka ne da ake samu kuɗi.
Gaskiya.
Kuma duka kai ka ce kana yi for fun. Amma barin tambaya, me yasa ka bar football?
ACL. Wani knee injury ne haka.
Ka samu knee injury.
Na samu knee injury, so na zo ina ta ƙoƙarin so na recover na dawo, amma a garin yin haka sai na ƙara samun ACL a ɗayan kafan shi ma.
A'a. Wahala kenan.
Gaskiya kan tun da nake yaro ban jin magana gaskiya. In ya zo wajen ball ko ma ina ne zan fita na buga. Ko a nan ne kika kawo ball haka zan ajiye abin da nake kawai mu fara buga.
Ok, to dai bari mu ɗan dakata mu je hutu. Amma da na ga ka ce mun DJ AB ne favorite artist ɗinka, ko za ka ba mu bidiyon DJ AB ɗaya da za mu haska ma masu kallon mu kamun mu dawo mu shiga mu ci gaba da shirin?
Gaskiya kam ya kamata ku haska musu bidiyon nan na YNS da so samu ne.
Ok, da son samu YNS kenan. Ok. To jama'a masu kallon mu, yanzu dai za mu ɗan dakata kaɗan mu je ɗan guntun hutu, amma yadda bakonmu na yau ya ce mu bar ku da bidiyon YNS, wato Da Zan Samu Ne. A dakace mu sai mun dawo. To Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fatan kun ji daɗin ita bidiyon da muka kawo muku, wato YNS da Son In Samu Ne. To, barkanmu da dawowa, Swag Lord. Lokacin da na tambaye ka sunanka, wato nickname naka, ina ka samu, ko kuma a ce lokacin da na tambaye ka history ka, baka gaya mana asalin sunanka da mahaifiyanka da mahaifinka suka baka lokacin da aka haife ka ba, kamin aka canzo sunan yanzu zuwa Swaglord, domin ni ma tuntuni Swaglord nake ta kiran ka. Ya kamata a san su asalin sunanka, ko dai ba haka ba?
Gaskiya kan ba dai canza min suna aka yi ba dai, kawai dai.
So, okay, a ce stage name, sunanka kawai na stage, amma yanzu asalin sunanka idan baka waƙa?
Nuruddin Sadiq.
Nuruddin Sadiq. To shi kenan. To yawa, bari mu koma gefen waƙa. Kace kana yi for fun, amma dai akwai waɗansu wakokin kan da ka riga ka fitar ma fans ne, ko dai har yanzu kana recording kawai kana tarawa, sai wata rana kawai za ka fitar mana da komai a lokaci ɗaya, ko dai ya?
Gaskiya very soon da ya kamata ku expecting EP. Because like
So zai zama kamar na farko kenan EP ka?
Eh, ina aiki a kai, ina da collaborations da su T-Swag, ina da collaborations.
Ina ga kana ta kiran sunan T-Swag.
Eh, to gaskiya mutumi na ne gaskiya.
Okay, to shi.
Ina da collaborations da Sugar Boy. Yeah. So like ina wani lokaci na kan waƙa ta wasu, wani lokaci
Wasu lokaci sai a dan hada da turanci.
So ina yawan mixing. Yes, ina yawan mixing. Wani lokaci sai na Afrobeat, wani lokaci sai na Afrofusion, trap ko wani.
So wato kai baka da, a ce masu turanci za su ce baka da particular genre kenan na waƙa, kai kowanne idan an baka zaka taba.
Gaskiya.
Idan aka baka hip hop za ka yi, idan aka baka soyayya za ka yi. Koya na ka kayi shiru.
Gaskiya ka.
Idan aka baka waƙar soyayya ba za ka yi ba?
No, zan yi wani.
To na ga kayi shiru ne, baka ansa ni ba.
No, ban yi tunanin part ɗin can ba tukunna.
Ok, to yanzu na dan baka idea.
Yanzu kin ban idea, in na bar nan sai na shiga studio sai na
sai ka je ka dan. To zan so in ji wakan. Kuma idan aka baka wato hip hop za ka yi, kuma ka ce kana afrobeat, amma yanzu idan na zaba maka daga cikin hudun nan ka ba mu wata freestyle, ko da ba freestyle ba, maybe wani abu ne da ka taba rubuta, amma ni ne zan zaba wanda nake so. Zan iya ce afropop, ka ba mu wani abu a afropop, ko kuma ka ba mu wani abu a rap, ko kuma trap da ka ce.
Okay.
Idan na zaba ɗaya, za ka iya ba mu?
Eh, to ki zaɓa mu gani.
Mu gani?
Ah, to ki zaɓa mana suke.
To bari zaba afropop don ina son afropop sosai.
Kina son afropop sosai? Okay, akwai beat ɗin da zaki ban ne?
Zaba mu. Ba ni da beat, sai da ban dan buga maka da hannu na haka.
Acapella
Amma dai kawai a cappella ne kawai, ka dan freestyle mana wani abu.
Okay, to bari na baki rap like
Ka bani rap kuma?
Okay, afrobeat ko? Okay.
Amma idan kana so kai rap, ba damuwa, kai rap.
Wanne kuke so?
Rap to.
Okay, to zan yi rap. Okay. I'm a straight up G, no time for darling. Step up in this building, all this body step up in. Kill it with the flow when the beat start dropping. My hands on the white waist like a zebra crossing. Yeah, my nigga, I'm special. Swag love for the ladies go mental. Black boy swag intercontinental.
Hey. Kun ji kuma kun ji da kanku, amma dai yanzu wannan flows ɗin nan yayi gaskiya. Amma dai ka san shirin mu shirin Hausawa ne, so idan ka dan ba su wani abu a Hausan da za su ji daɗin sa, ko da ba rap ba, ko da wani ɗan chorus ne irin, ka gane, ni man samun ɗan yi rawan karkaɗa jiki.
Gaskiya kam.
Ko ya ka ce? Ko dan barka mu yi kai tunani mu ci gaba.
Na zan iya gwada mana, kin san it's good to explore.
To shikenan, ina jira, ga fili ga doki, ka san ina nan domin kai ne.
Okay. Swag kai malam dakata, sunana Swag Lord, yaro ne babba. Kai bana wasa.
Eh. Baka wasa, waya gaba.
Like
To shikenan, ba dama. Kaga daga ji wannan layi biyu ɗin nan ma an san cewa Wannan kwararre ne. So za su jira wannan EP ka nan, like sun anticipate EP ka very soon da za ka fitar da shi.
Definitely. Anticipate.
To shikenan, bari mu dawo arewa da zancen music entertainment a arewa.
Okay.
Ya ka ga music entertainment namu, ko kuma a ce entertainment industry namu na arewa, ya ka ganta?
Gaskiya industry Akwai ci gaba.
Akwai ci gaba?
Kin san kowane ci gaba kamar fa gradual process ne.
Haka din ne.
So ni I feel like Arewa is heading to the top very soon. Kin gane, like kawai dai ya kamata mu zo mu haɗa kai, like yanda kin ga yanda su suke zuwa su haɗa kai. Yanzu sound nasu is global, yana duk wani kasa kika je zaki ji ana playing wani wakan Olamide haka ko wani wannan, sai ki ji like mutane suna bin
Waƙoƙin kudanci kenan. Ana ɗan rawa, ana ɗan jin daɗin wakan, ana yin wakan tare da su.
ana yin wakan, ana ta following nashi up da sauransu. So mu ma we need abubuwan nan, kin gane? So in za mu zanna mu haɗa kanmu, mu zo mu kawo kanmu tare, I believe za mu
Za mu kai wannan matsayin mu ma daga arewa.
Za mu mafi wancan matsayin gaskiya.
Wato a haɗa kai kenan
Haɗin kai is very important gaskiya.
Wato artist ɗin arewa kenan a haɗa kai gaba ɗaya.
Ya kamata haɗa kai gaba ki ɗaya. Shi yasa nake jin daɗin yadda DJ AB yake abubuwan shi, yana abun da ya yi da YNS, yana kawo su like tare a samu so Yanzu kin ji sounding like it's a ko'ina kin ji zaki dinga jin YNS, waƙoƙin su da sauransu.
A haɗa kai. YNS. DJ AB.
Zaki ji ana vibing to it, kuma baka san me lyrics in ba, zaki ji ana
Haka ɗin ne. Kayan maganin T-Swag da na invite na shi kwanakin baya, na tambaye shi wani tambaya, ya ce mun shi kam a nan arewa kan ba haɗin kai ne gaba ɗaya, kuma shi yana ga kaman industry namu a arewa kafa ɗaya ne ya rage, kafa ɗaya ya karye ku. So ban san ko mene view naka game da wannan statement ba.
Na san mun taɓa magana nan da shi, but kullum yana ce mishi haɗin kai ne kawai muke buƙata.
Amma kana ga kamar me za a yi a sami juna, a haɗa kai yadda ka faɗa? Domin kasan dole ne akwai ko su yan kudanci ɗin ma akwai ɗan hasada da sauransu tsakaninsu, ka gane? To kasan dole ne a nan akwai hasada tsakanin artist, akwai ɗan jealousy ɗin irin kar wannan zai fi ni. Ya za a yi a kawo kansu da duk waɗannan matsalolin tsakaninsu, ya za a yi a kawo su tare har su haɗa kai?
Eh to, gaskiya we need a forum for that, irin kamar like kamar group haka mu zama like a yi adding
Ok, kamar label kenan da za a signing artist ko kuma yaya?
ba Sai label ba haka, like maybe a ce once in a while haka mu zo mu haɗa kai, mu zanna tare a yi magana, more collaborations coming from wanda suka ga suka samu ci gaba, su zo a samu a yi collaborations da wanda suke upcoming.
Wanda sun ɗan yi
Kin san akwai a whole lot of upcoming artists that gaskiya they are really talented and good.
Gaskiya.
Kawai da Platform ɗin ne ba ba su ba.
nan arewa. Gaskiya ne.
So da in sun samu platform ɗin ko yanzu a ce collaborations daga wanda suka samu ci gaba, bit by bit haka za su fara samun recognition inda suke nema.
Ok. To tambaya na shine, waɗannan artists da kana ga kamar sun yi gaba ɗin, su ɗin suna da ra'ayi ko kuma suna da burin taimakon waɗannan upcoming artists da kake magana?
Ba zan sani ba, because like ba mu taɓa zama personal one on one da su ba an zanna yi magana, but kullum ina gaya ma shi T-Swag, like tun da dai from that side yana da mutane, kawai a samu a joining, maybe ko da wani nan seminar ne ko wani dan Wani event haka a samu a yi.
A haɗa, amma ka ga kamar idan an yi su seminar nan, duk matsalolin da akwai a entertainment industry na Arewa zai kare idan aka yi wannan seminar ɗin nan da sauransu.
To, gaskiya matsaloli ba sa taɓa karewa. Inda kin je wajen da za ki ga matsaloli na karewa, akwai matsala ta.
Gaskiya ne matsaloli ba, amma bari mu ce za su iya raguwa.
Eh to, to an extent gaskiya. To an extent. Understanding ne kawai ake buƙata.
Okay. To kai, wato kai as a person, mene naka contribution? Yanzu ka gaya mana abin da za mu iya yi domin ya rage waɗannan irin a zo tare a yi wakoki, a yi wakokin da mutane za su ji har a karɓe wakan Hausa, wato wani da yake kudu zai iya ji wakan Hausa artist har ya ɗan yi rawa, ya maimaita wakan. So kaman kai, mene naka contribution as a person? Ka yi magana cewa a yi seminar, a zo tare a yi mai. Kai as a person, mene naka za ka contributing, ko kuma mene burinka ka contributing ga wannan haɗin kai da muke magana?
Contribution na wani gaskiya, duk wanda yake so ya aiki da ni, am an open person. Don yanda na ce, like, ba na yin shi for commercial purpose. In ka ga ni kake so ka yi collaborating da, I will try as much as possible na zama available to you.
So yanzu
Ba na bukatan komai daga wajenka. In dai verse kake so na yi ma, na tura ma.
Za ka ba Da verse.
Tun da ni ba a yi na yin shi ma commercial purpose ba gaskiya.
Haka ɗin.
So ni am always open for collaborations da sauransu.
Okay, so kai naka kenan wanda zaka contribute, duk wanda yanzu kamar a ce wani yana kallon mu ya ganka ya ce, "Kai, wannan ya mun, ina sayan waƙa da shi," idan ya kira ka, zaka immediately ka je ka yi waƙa da su?
Eh, ba sai Na zan ansa mana.
Ko da waye ne?
Ko da waye ne zan ansa. Abin da yake da shi tura mun je a shiga wannan Sai wannan, tun da ni ba wai ina yin shi don kuɗi wani ko wannan so.
A shiga studio. Okay. So tambaya na shine, har yau ko waƙa ɗaya baka riga ka sake shi ba, ko a irin a ce Audiomack ko dai wani abu, ko ɗaya baka sake shi ba tukunna dai? EP ka ne dai zai zama na fari, ko featuring man da aka feature ɗinka?
Ai ina da features da kawai na ajiye su ne.
Ka ajiye su kawai.
Kawai na ajiye su ne ina
Gaskiya waɗannan wakokin za su yi daɗi domin an ajiye su ana ta dafa su, ana ta dafa su.
Sai dai kana kusa da ni sosai kafin ma za ka san me ma nake ciki. Sometimes kawai like feeling ɗin da ke damun ka ne, maybe daga nan ka ji wani abu na damun ka, kawai sai ga na shiga studio na yi, na ajiye ma kaina. Su ma lokacin
Sai dai kana ta ajiye ma kanka, to mu fa, mu su fans naka?
A kake da mu, ai na je EP za ku duka za ku ji.
To shi kenan, muna jira. To EP nan yaushe ne za fitar mana da shi?
Eh to, this year gaskiya.
Kamin shekara ya kare.
Eh, this year gaskiya akwai abubuwan da yawan da ya kamata mu yi. Shows da ya kamata mu wannan da sauransu.
So akwai su shows da yawa kenan da za a yi this year ma northern artists, ko kuma za ku yi dai ma artists gaba ɗaya Nigeria?
Eh to, first priority namu northern side ne. So yanga mun building kanmu, mutane daga waje za su so su zo su yi aiki da mu da sauransu.
Za su iya zuwa.
And kin ga us, we are always open to new things.
To yanzu lokaci ya kai za mu kare je hutu, kuma ina son waƙa ɗaya daga gurinka. Ka ce DJ AB, DJ AB. To yau wakokin DJ AB kenan za mu yi ta sa'a.
Eh.
Ok, to shi kenan, next wakan da za mu saka mai title ɗinsa? Kana dariya. Ko dai ni in ba da wani waƙa?
Eh, ki ba da.
A'a, to ni ai ba DJ AB ba ne favorite artist ɗina.
Waye favorite artist naki?
Yanzu ni ne ke interviewing ɗinka, idan time ya kai da zaka interview ɗina zaka tambaye ni.
To ai ba Interview na yake kawai dai tambaya ne kawai so.
To bari dai mu samu su wakan Amedi sabon da ya fito, wato Bako.
To jama'a masu kallon mu, yanzu dai za mu ɗan dakata kaɗan, amma dai za mu bar ku da bidiyon Amadi, wato Bako. A dakace mu sai mun dawo. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu ina nan tare da babban bako na, wato Swag Lord. Kun gansa ma kun ga swag ne cikakke. Ya ce min idan kika kalle ni daga sama zuwa kasa. Na ji daɗin wannan magana, ba zan taɓa manta da line ɗin nan ba. Ka ce idan na kalle ka daga sama zuwa kasa, kuma gaskiya ne, masu kallon mu sun gani, sun san cewa akwai swag ɗin. To shikenan, yanzu dai ina son maka just, a turanci ake ce trivia questions, domin ba wani questions na kirki ba ne, tuntuni muna ta magana kan industry. Yanzu dai za mu dan sake mai dan wasa ne. Na farko ina son tambaye ka ne, riddle ne a turanci na, amma bari try in wannan nashi, cewa mutum ne ya shiga ruwa bai riƙe lema ba, amma ruwa bai taɓa kansa ba. Menene ko kuma wane ne mutum?
Wanda ruwa bai taɓa kansa ba.
Ya shiga ruwa kuma bai riƙe lema ba, amma ruwa bai taɓa gashin kansa ba.
Ya shiga ruwa bai riƙe lema ba, kuma ruwa bai taɓa gashin kansa ba. Ana hanya ba aljani ba ne?
A'a, ba haka ba ne. In gaya maka ansa? Zai sa ka bani glasses ɗinka yanzu nan a cikin shirin idan na faɗa ansa.
A mun gama zan baki, kake ji kore.
Ansan shi ne mutum ne da ya haske kansa gaba ɗaya, bai da ko gashin kai ɗaya. Kaga idan ya shiga ruwa, ruwa ba zai taɓa gashin kansa ba, don babu gashin kai a kansa.
Amma akwai yan ƙananan gashi.
A ina? Idan ka yi scraping a ce malu gaba ɗaya, zaka ga ba su ba ko ɗaya.
To ai wasu kin ga sun scraping malu zaki ga
Kai dai ka faɗi ansa.
Kana faɗi.
Ka faɗi ansa, banda argument.
Ta ba da
To tambaya na biyu shine, kana da wani abu, Amma mutane sun fi ka amfani da abu. Mene abu?
Suna na mana.
An ɗan samu guda ɗaya.
Gaskiya.
To bari tambaye ka wannan, na san ba yadda za ka yi ka san ansa.
A to ai kakki tambaye ni abin da
Na san za ka sani, amma sai dai ko ka yi tunani da kyau. To wannan tambayan shine, akwai wani abu ne a jikinka da ya fi yadda yake, yani ake saka abun da Hausa, wani abu ne part of jikinka ne, ya fi yadda yake tasting daɗi.
Ya fi yadda yake tasting daɗi. Part a jikina.
Oh sorry, ba daɗi ba ne. Ya fi yadda yake tasting wari. Ba daɗi ba, wari.
Ya fi yadda yake tasting wari. A jikina? Ka a jikina babu.
Na gaya maka ba za ka san ansan ba. Harce.
Wallahi kuma kin san Allah abin da
Kuma na faɗi taste domin ka san cewa abin da ake testing da bakin.
No, na san like yana mind ina shine abin da na so na faɗa ba. Shine sai na zanna na yi na ce kai ni gaskiya jikina ba
Harce da ka san harce in baka goge shi ba akwai wari. Amma ɗanɗanon ko da mene ka saka bakinka da harce zaka ji, kuma zaka ji daɗin sa, amma ba dai wari ba idan ba wanke ba.
No, wannan ai very easy tambaya ne.
To don me baka pass ba?
Kawai dai na so na.
To shikenan, mene favorite abincinka?
Abinci, abinci.
Baka da ko dai kai kamar ni ne, a ci komai kawai.
A'a, ba za a ci komai ba.
To mene wanda ka fi so?
Kana jin daɗin cin kaza.
Kaza abinci ne?
Abinci ne.
Ina maganan abinci, meal, wato full meal a baka, wato ko rice ne ko tuwo ne, kaza ka san side ne ai.
Side ne? Ban taɓa sani ba.
Side ne. Yanzu ka iya cin kaza breakfast, lunch and dinner?
Abin da na ci jiya.
Abin da za ka ci yau kenan?
Abin da na ci jiya ma.
Kaza kawai ba za ka ci.
Yau da ban ci abinci ba dai tukunna.
Amma in ka je gida ka ci kaza.
Abin da yake mai na yanzu kaza ne kawai.
Wato da kaza za a iya da a maka wani abu. Yanzu idan na kira ka na ce zo gida na dafa kaza, da gudu ka zo.
Of course.
Ka san masu kallon mu suna ji akwai wata bani, kana da aure?
A'a.
To mai yiwuwa akwai wata budurwa yanzu da take dan kai mata, tana dan kallon wannan program, ta ji wannan secret ne fa. Za ta kira kawai ta ce a ta yi kaza, ta dan haɗo maka waɗansu abubuwa, kawai an shiga love kenan.
To ba lallai wani love na zai zama kazan ne.
To bari in tambaye ka question ɗaya. Menene most disappointing day of your life?
Most disappointing day of my life? To zai zama lokacin da na yi losing daddy na.
No.
Eh.
Ok. To wanne ne happiest day naka wanda ke sa ka kai murna sosai a duniyar nan tun da aka haife ka zuwa ga yau?
Happiest day ina? Banda dai zan da nake cin kaza.
Babu. Ko dai tukunna. Kai da kaza. Ok, wato idan kana cin kaza kana murna kai zuciyanka.
Sosai.
To banda cin kaza ba wani abin da ya taba faruwa da kai da ka ji cewa kai yau dai kana wani wannan ne murna kawai?
Kullum dai sai dai kawai mutum ya ta ce alhamdulillah gaskiya.
Eh, gaskiya kam.
Dan ka tashi da safe
Kana nan da rai ma abu ɗaya ne.
Alhamdulillah kawai.
To shikenan, bari mu bari akan cin kaza ne yake baka murna, wato wannan gaba
Kasu zo su haza kawai.
To shikenan, da ka yi maganan show, bari in tambaye ka wannan tambaya. Wani show ne ka taɓa jin da irin bai faranta maka rai ba, ka ji kai don me ma na zo irin wannan show? Kuma idan ka gama faɗa za ka faɗa mana wanne ne ka taɓa je da ka ji daɗi, irin an impression ɗinka sosai.
Gaskiya so far duk shows da na ji, na ji daɗin su. So far gaskiya.
Ok. So baka taɓa je wanda ka ce kai gashi bai yi ba, kawai ba abin da ya maka a cikin wannan show gaba
Gaskiya har yanzu dai ban samu guda ɗaya ba dai. Because ba kullum ma nake zuwa ba. So like
To wannan next question zaka ba mu ɗan labari ne.
To.
Wani rana ne most embarrassing day of your life? Zaka ba mu ɗan gist, na san dole ne kowa na Ni ina da shi.
Dole ne gaskiya, kowa yana Kina da shi?
Eh.
Allah ki.
In faɗa maka, na ga maka yau dai turn nawa ne domin ni ce nake interviewing ɗinka, amma ranar da aka juya cewa kai ka interviewing ɗina zan gaya maka, amma yau dai filinka ne ka gaya mana labarin. Akwai wani da na ga a TV, a Shake ne ko mai sunansa, ranar yana waƙa wandon sa ya yage. To kaga irin wannan, idan aka tambaye shi irin wannan tambayan zai iya ce to ranar ne abin da ya fi bashi kunya, don ya ɗan yi tsalle ne kawai sai ga wandon ya yage a tsakiya. To kaga mutum kamar shi, wato yana da fans da yawa, gashi irin abin nan ya faru, amma bai dame shi ba. Na kalli bidiyon, ko a jikin shi ya tashi kayan shi shiru, ya koma backstage, maybe ya je ya canza wando. So ban san ko naka ko budurwanka ne ta baka breakfast a cikin mutane, domin akwai waɗansu videos da nake gani a Instagram, zaka ga saurayi zai sunkuna da zobe zai ba su, sai su ki a gaban mutane, su ce a su ba sa so su karɓa. Ban san ko wanne ne ya taɓa fa, ko friends na kamar maza sun iya, akwai abin da za su iya maka da zai ɗan embarrassing ɗinka, ko kuma maybe a ce mahaifiyanka ne ta taɓa maka ihu a gaban mutane.
To wanne ne kenan musamman?
Sun yi yawa kenan.
No. Ina like I'm trying my best, ina so na recalling wanne ne. Ba wai sun yawa ba.
Ya ɗan kwana 2 kenan maybe da kai ya faru, so ka ɗan manta.
Gaskiya ba taɓa serving na breakfast, dan ni bana ma relationships.
Amma da safen nan da ka zo ka mun magana cewa maybe ka samu breakfast ne, shine sa muryanka ya haka da safe.
A ne masu kanan ki ne ke na tashi daga bacci ki ce mai.
Amma an taɓa maka breakfast, wato tun girman ka har zuwa ga yau?
To gaskiya ba taɓa min breakfast ba, but na na taɓa ina son wata, amma bata
Amma kai ka taɓa ma so ka ba.
Bata so ni yanda nake son ta ba, kin gane? Amma to
Amma kai ka taɓa ma wata, wato ka ba ma wata budurwa breakfast?
Gaskiya na faɗa, ni bana relationship gaskiya. So inda zan yi aure, zan je na aure.
Amma baka da burin yin aure?
Hmm?
Baka da buri? Kana da burin aure?
Wannan ina so ne mana.
So za ka tashi kawai ka je gidan iyayenta ka ce mata gaskiya kana so ka aure ta, sai ka biya kuɗi?
No, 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 no.
So dole a ɗan yi relationship.
Dole a ɗan yi.
Ka ɗan san halinta, ita mata ɗan san.
Situationship. Situationship ne wace.
Ok, to shikenan, kamun mu gama shirin nan na yau, na san muna ta wasa da dariya domin asalin abin da shirin Mu Shakata yake kenan, mu sa mutane dariya, a kalli, a ji daɗi, a shirin nishaɗi ne. Shine yasa nake ta tambayan ka tambayoyin da zai sa a yi dariya da sauransu. Amma dai yanzu kamun mu tafi, na san cewa akwai matasa da yawan da suke kallon shirin nan, kuma na ji daɗi cewa kai kayi makaranta da kyau, kuma ka gaya musu cewa za ka ci gaba da makaranta, za ka so har ka kai doctorate ne ko degree and the rest.
Dr. Swag.
Shawara ne nake so ka ba, especially matasanmu a arewa. Wasunsu ba su damu da makaranta ba, wasunsu idan sun fara kamar music haka za su ce ai su shi kenan, zancen makaranta a bari. Shawara dai da zai taimake su, da kaga kai ma ka yi amfani da shi ya kai ka ga wannan matsayin, zan so ka ba su ko shawara ɗaya ko biyu.
Makaranta gaskiya added advantage ne sosai. Don ok, akwai da yawan mutanen da ok sun ce sun fara sana'a da sauransu, but without education ɗin ba su san yadda za su yi managing abubuwa da yawa ba. Kuma kin gan makaranta is important domin interaction naka da mutum, like kana magana da wannan, ka san cewa ok, wannan ya je makaranta, ya san abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. So ni I believe duk abin da za ka yi, amma baka da ikon zuwa makaranta, ka dan fara wani wakan ka ko wani wannan, ka fara dan samun kuɗi kawai dai ka samu dai as much as possible, ka samu kawai ka wannan kai makaranta dai da kyau dai.
kuɗi, To shikenan, Swag Lord, ina son sunan nan, kamar ci gaba da kiran ka Swag Lord. To gaskiya na ji daɗin shirin nan tare da kai yau. Ina fatan idan na kare kiran ka Swag Lord, amma kar ka bani muryar nan da ka bani da safe. Swag Lord, ka zo mu yi shiri tare. Ina fata za ka zo mu yi shiri tare.
Insha Allah.
Gaskiya na gode da zuwa, kuma na ji daɗin wankanka, kuma har yanzu zan kara karɓi glasses ɗin nan. Ina faɗa don masu kallon mu su ji cewa zan karɓi glasses ɗin shi idan aka gama. Mai yiwuwa next shiri na za ku ga na saka a fuska na.
Gaskiya kam.
To gaskiya barka, Swag Lord.
Ya kamata.
To jama'a masu kallon mu, yanzu dai mun zo ga ƙarshen shirin. Ina fatan kun ji daɗin shiri na tare da shi bakona na yau, wato Swag Lord. Mu Shakata shiri ne da ke kawo muku wato nishaɗai daban-daban. Mun yi magana akan abubuwa da yawa, kuma ya ba da shawara ga matasa. Ina fatan matasa sun ɗauki shawara ɗaya ko biyu. To daga ni Karima Manji mai gabatar da wannan shiri da shi bakona na yau, wato Swag Lord, muna ce a huta lafiya.